Cutarwar da istimna'i yake yi wa zakarin ɗa namiji da lalata farjin mace ya fi cutarwa da ciwon sanyi, infection, da basir ɗan kano ma suke yi wa farjin maza da mata. Akwai buƙatar duk wanda ya san yana aikata istimna'i, masturbation, wato zinar hannu, ya tsaya ya saurari wannan jawabin da zan yi domin ya kuɓutar da kansa daga bala'in da ya tsinci kansa ko ya saka kansa da kansa. Wai shin menene istimna'i? Abin da ake nufi da istimna'i shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da farji ko al'aura da tafin hannu. A Turanci ana kiransa da masturbation ko kuma sofi. Maza na iya biya wa kansu da kansu buƙata idan sha'awa ta dame su ta hanyar kallon bidiyo ko hoton tsaraici a waya tare da amfani da sabulu ko wani mai ko yawun bakinsu da zai taimaka musu wajen tsantsi yayin da suke mummurza zakarinsu da hannunsu, gami da kallon bidiyo ko hoton batsa a waya tare da ayyanawa a ransu cewa su ne suke yin jima'in. A haka har su kawo, wato su yi release. Mata na amfani da yatsu biyu ko ɗaya ta hanyar ƙwaƙwalawa ko sokawa shiga da fita tare da tunano mummunan tunanin jima'i da wani ko wata, a haka har ta biya wa kanta da kanta buƙata. Wata kuma kan yi amfani da gindin roba wanda ake kiransa a Turance dildo ko candle ko ƙasan brush, sai su saka mai ya yi tsantsi, suna sawa a farjinsu suna kai kawo, a haka har buƙatar su ta biya. Wata kuma kan belinta ko ɗan ƙasanta take murzawa, a haka har ta biya wa kanta buƙata. A taƙaice wannan shine ake kira da istimna'i ko masturbation, da Hausa kuma zinar hannu, wanda maza da mata suke yi, musamman matasa wanda ba su yi aure ba ko waɗanda suka yi auren amma sun rabu da matayensu ko mazajensu, zaurawa. Istimna'i haramun ne. Bayan haramun ne, akwai cutarwa babba ga lafiyar jiki. Duk namijin da yake aikata zinar hannu, hakika ya gama lalata azzakarinsa gaba ɗaya, ba zai iya kataɓus ba yayin da ya zo jima'i da asalin mace. Haka ita ma macen da take aikata istimna'i ta riga ta gama rikirkitar da farjinta bisa ɗora shi akan wata ɗabi'a mummuna wacce za ta rasa lafiyar farjinta gaba ɗaya, wanda sai dai Allah ya kiyaye. Bayanai na yana da yawa akan istimna'i, amma zan bar wannan a mazaunin part 1. Duk mai buƙatar maganin istimna'i zai iya tuntuɓa na akan lambar waya kamar haka: 08103373096 ko kuma 07045900566, ko kuma a tura mana saƙon WhatsApp. Kuna sauraron wannan bayani ne daga cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya, wato Darut Thaqafa.